Yau za mu maimaita tambayar da muka yi ma Sardaunan Maula. Ku sani, duk wanda zai ansa tambaya 100 ita ce mabuɗin, tunda yau mun cika hadisi na 20 ko? To kar wani ya zo yana gutsuri tsoma, ya ɗauko wancan hadisi, ya ɗauko wancan hadisi. Kun mance yadda muka yi da kuka yi mana tambaya 100, muka ɗauko daga ta ɗaya, ta biyu, ba mu yi tsallake ba har muka kai ta 100.
Ƙwarai ko.
Saboda haka to su ma wannan tambayoyin suna da makulli, key da aka bada, aka ce to wannan key shi zaka buɗe ka shiga tambaya 100.
Gaskiya ne.
Shi ba ya yi tambaya 101 bane, sai da ya ce ga gyaran ɗaya. To mu ɗayan shine farko, shine mabuɗi. Da muka an mai 100 shi ba sai muka bashi ɗaya ba. To ɗaya ce wannan za mu ƙara maimaitawa.
Ƙwarai ko.
Alaramma, ba mu Sahihul Bukhari.
To.
Ai da shi muka yi tambaye. Na farko a ɗaga Sahihul Bukhari, gashi. Tambayan nan a Sahihul Bukhari ne, almujalladul awwal, hadisi mujalladi na 1, hadisi na 364. Shi yadda hadisin yake, na san ba ku manta shi ba, cewa zamanin da aka jaddada ginin Ka'aba, dama ginin Ka'aba akwai shi, an jaddada shi, Qurayshawa suka jaddada shi. Kuma da suka jaddada shi ne sai wani Jabir bin Abdullahi ya ce tare da shi aka yi abun, ya ce kuma suna tare da manzon Allah a lokacin. Suka ce manzon Allah ya cire gyauton da yake ɗaure da shi, ya yi gammo da shi. Aka ce sai ya faɗi, sai aka ce to a ran nan ne kawai aka taɓa ganin manzon Allah tsirara, daga ran nan kai ba a ƙara ganin shi tsirara ba. Shine muka ce manzon Allah za ka faɗi wannan magana? Kuma a lokacin yana da shekara 10 da aure, ba yarinta ba.
To.
To shi Jabir ɗin nan ɗan Abdullahi wanda aka ce ya ce da shi aka yi abun, har yana da ƙarfin ɗaukar dutse. Kawai sai muka binciko tarihin shi can, sai muka ga ashe sadda aka yi wannan jaddada ginin Ka'aba sauran shekara 3 ma a haife shi. Billahi lazi ba a haife shi ba, ga a tarihin. Eh? To shi yasa farko muke son ka tabbatar da cewa an haife shi. Sannan kuma ka tabbatar da wannan tsiraici a cikin Qur'ani, tunda ka ce fassara Qur'ani wannan hadisin ke yi. Tsirecin nan da aka ce manzo Allah ya, to ka zo cikin hadisi ka ɗauko Qur'ani ka ce to ga ayar da ya fassara, wallahi haka mutu baka samu.
Gaskiya ne.
Amma kuma in ka isa ga Qur'anin ai. Bari mu karanta hadisin ai.
Ya.
Wato hadisi a cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladul awwal, hadisi na 364, yace haddasana Amr bin Dinar, Amr bin Dinar ya ba mu labari. Qala, yace sami'tu Jabir ibn Abdullahi, naji Jabir dan Abdullahi yuhaddisu, yana ba da labari. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, yace lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kana yanqulu ma'ahumul hijara lil Ka'aba, ya kasance yana ɗauko dutse wato ma'ahum tare da su. Shi Jabir ɗin yake bada labari, yace tare da su aka yi abu. Yace wa alaihi izaruhu, amma yana ɗaure da gyafton shi. Faƙala lahum al-Abbasu ammuhu, sai baffansa ya ce masa, yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana, law halalta izaraka, ai da ka cire wannan gyafton naka, faj'altahu, ka sanya shi alamanki baika akan kafaɗar kanan, dunal hijara, dan ya baka tsaro kada ya riƙa ci maka kafaɗa. Qala fa hallahu, shikenan sai ya cire wannan gyauto. Faja'alahu ala mankibihi, sai ya sanya shi akan wannan kafaɗar tashi. Fasaqada magashiyan alaihi, kawai sai yanke jiki ya faɗi. Sai ya ce famaru ya ba'da zalika uryanan, bayan haka ba a ƙara ganin shi tsirara ba nan, bayan ran nan ba a ƙara ganin shi yayi tsirara ba. A'a, sai suka ce wai sallallahu alaihi wasallam, wai ana faɗin tsiraicin kuma sai aka ce sallallahu alaihi wasallam saboda reni ba.
Very good.
Kuma abin da ya ban haushi shine shi Bukhari har ya gama littafin bai ce kuma ga inda shi kuma baban shi ya tsirara ba. Inda zaka gane abin shi reni ne. To tambayar da gare mu a cikin wannan hadisi, sai muka gano Jabir ɗin nan ashe da ya ce tare da shi aka yi abin, sai muka binciko tarihin shi muka ga ashe sauran shekara 3 a haife shi. Ba ni littafin Hadaratu Jabir bin Abdullahi ba ni. Kuma daɗin abun kama karanta ga na Turanci ga na Larabci. Ina 'yan bokon mu, ka nemi har Jabir bin Abdullahi ka gan shi, ga na Turancin shi. Bari mu karanta wannan. Alaramma, mu shiga. Ba ɗaga shi ba. Ya fito? Hadaratu Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu li Sheikh Mir Asadullahi al-Qadiri. Gashi abin da ya ce shi, ya ce wato wa qad wulida Jabiru 15 sana qabla al-hijra. Kadiba shafi na biyu, ya ce an haifi Jabir shekara 15 kafin a yi hijira. Ku riƙe wannan lissafi dan Allah, ku riƙe man shi.
An haifi Jabir shekara 15 kafin hijira, sai da aka yi shekara 15 da yin hijira sai aka haife shi. Ba fa bayan hijira ba, ƙablar hijira, kafin a yi hijira daga Makka a koma Madina, kan manzo Allah ya hijira da shekara 15 ne aka haife shi. Kun gane wannan lissafin? To riƙe man shi. Ba ni Tarihu Ɗabari, mujalladi na 1. Muna tare? To mu tahi. Gashi Tarihul Umami wal Muluk li Ɗabari, wato tarihin Ɗabari, al mujalladul awwal, mujalladi na 1, shafi na 530. Ƙala Abu Ja'far ya ce zakarna qablu sababa tazwijin Nabi sallallahu alaihi wasallam Khadija. Ya ce idan ba ku manta ba, mun yi bayani na dalilin da ya sa shi manzon Allah ya auri Khadija. Ya ce wa ba'da sanatin lati nakaha fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce bayan auren Nana Khadija, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce hadamat Quraishul Ka'abata, Qurayshawa sun rusa wani ɓangare na Ka'aba don su gyara ginin shi, bi ashri sinin summa banatha, wa zalika fi qawli Ishaqa fi sana 35, ya ce wa salasina min maulid Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce abin da ya faru wannan shekara 10 kenan bayan ya auri Khadija aka yi wannan aiki. Sai aka ce to a lokacin shekarun shi yana ɗan shekara 35 daidai. Kaga an ce yana ɗan shekara 35 aka yi wannan aiki. Ita kuma Khadija ya aure ta da shekara 25, sai aka ƙara shekara 10. Ba 35 ta tabbata ba?
Haka.
To ana ƙara shekara 5 kuma sai aka yi mashi wahayi.
40 ba.
40, dama an ce ai da shekara 40 aka aiko shi ko? To ba ni na biyu, mujalladi na biyu. Mu ci gaba. Ba a ɗaga na biyu ba. Shi ma na ɗayan ba a ɗaga shi ba, ba shi kenan Malam Bashir kwamfuta. Ga na ɗayan, ga na biyu. To mu tafi yanzu mu shiga na biyu. A cikin na biyu, an Ibn Abbasin, wato shafi shi kuma 285, ya ce daga Ibn Abbas kala ya ce ba asa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an aiko manzon Allah a matsayin annabi da 40 sana, yana ɗan shekara 40 daidai, wa aqama bi Makka, sai ya tsaya a Makka ya isar da saƙo salasa ashara, wato shekara 13 daidai, yuha ilaihi, ana yi mashi wahayi. To ya isa. Shekara 13 ana mashi wahayi sannan ya hijira ko? To can kuma bayan an yi ginin Ka'aba da shekara 5 ne aka aiko shi. Haɗa man 5 da 13.
18.
Ba 18 ba ne? Ko ba ku gane karatun ba?
Haka yake.
An aiko shi ne bayan shekara 5 da yin wannan gini. Sai kuma ya zanna Makka kafin ya hijira shekara 13 sannan ya hijira. Shekara nawa?
18.
18 daidai ko? To shi kuma Jabir da ya ce tare da shi aka yi ginin, an haife shi ne kafin hijira da shekara 15. A cikin shekaran nan 18, ɗiban man 15, An biyo bashin uku.
Saura uku.
To ya ce kuma tare da shi aka yi abun. Na ga yadda za a warware nan ƙarya. Billahi kuma a ilimce, ba da zagi ba, ba da hayaniya ba, a littattafai muka karanta. Kuma daɗin abun, dukkan littattafan na Ahlus Sunna ne, ba ɗaya wanda ba na Ahlus Sunna ba.
Gaskiya ne.
Kuma shi wannan Ɗabari da muka karanta maka ya baka wannan abun dalla dalla, shi fa ba wai littafi ne na kwanan nan ba. Daga aka rubuta wannan littafin, alaramma, shekara ɗaruruwa ne bayan hijira ne da shekara 310.
Kai shekara 1100 yanzu har da wani abu.
Shekara 1137. Shi wannan, kaga wannan littafin ba wai rubuta shi ba, wanda ya rubuta shi ma rasuwar shi bana, Imamu Ɗabari, bana daga rasuwar shi shekara 1137, ba sabuwar magana ba ce. Kuma gashi na Ahlus Sunna ne. Duk littattafan da muka karanta, da Bukharin da Hadarsu Jabir bin Abdullahi da Tarihin Ɗabarin, kaf ɗinsu na Ahlus Sunna ne, ba na ɓangaren sufaye ko wani ɗariƙa ko na Shi'a, naku ne. Ciki muka gano ƙaryai kaka sara kaka, sai dai kai tsinuwa kawai nan ka wuce. Amma wallahi baka da ta cewa.
Iya magana Gaskiya ne.
Ka wuce kawai ka zage ni, shi kaɗai ne za ka yi. Alaramma.
Alhaji. An jaddada tambayan nan.
An jaddada tambaya. Saboda haka yanzu abin da ake jira ɗaya ne. Ita wannan tambaya, yanzu wannan hadisi ina ayar da ya fassara?
Kuma sa sutura tun kafin zuwan manzo Allah, tun zamanin Annabi Adamu. Allah mai girma ɗaukaka ya ce: "Ya bani Adama, kada anzalna alaikum."
يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى.
Kaji, tun zamanin Annabi Adam aka ce fa akala min ha.
فأكلا منها فبدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة.
Ashe kaga tun kafin zamanin Annabi Muhammad ana sa sutura. Manzon Allah kuma Allah ya gaya mana mai kunya ne. Inna zalikum kana yuzin.
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Kaji, inna zalikum kana yuzin nabi fa yastahi minkum. Kaji, annabi shi yana jin kunyar ku. Kenan duk wanda ya gaya mana wannan hadisin na wannan tsirecin na manzo Allah, wallahi sai mun ce ƙarya yake, ko dan waye.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Saboda haka yanzu tambayar da ke akwai, ku nuna mana wace aya ya fasara. Kuma yanzu wannan hadisin me yazo ya karantar da mu a cikin lamarin addinin Musulunci? Wace ɗabi'a ya zo ya koya? Wani hali mai kyau ya zo koyawa?
Gaskiya ne.
Alaramma.
Alhaji.